أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda aka sani kuma aka saba, duk lokacin da za mu gabatar da wani muhimmin abu, mukan gabatar da kawunanmu domin mai sauraro ya gane, ya fahimta wa yake saurara kuma menene manufarsa. To, wannan taro da muka shirya shi, mun shirya shi ne a ƙarƙashin wannan kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi, wanda muke ƙarƙashin jagorancin Ashe Salihu Suleiman Ningi. A ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kafa marigayi Ashe Ismail Idris bin Zakariya, muna roƙon Allah ya ji kan malam ya gafarta masa. Kuma a halin yanzu muna ƙarƙashin jagorancin kalifansa kuma a yanzu wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin kalifansa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Da wannan muke roƙon Allah jagororinmu, tun daga kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa da majalisa na ƙasa gaba ɗaya da jagororinmu na jihohi da ƙananan hukumomi da rassa da mu sauran al'umma gaba ɗaya, muna roƙa ma junanmu Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shiga aljanna, ya kuma
Wai malam ya ce a ɗan gaggauta, wai ana jin lokaci.
Ya kuma nesanta mu da shiga wuta. Babban makasudin haɗuwarmu a wannan babban fili shine abin da ya taso a ƙasar nan, wanda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fito kafafen watsa labarai a duniya ya gwada ma duniya wannan ƙungiya ta mu, al'ummar wannan ƙungiya da malumanmu da jagororinmu, ya danganta mu gaba ɗayanmu kaf da jahilci. Bayan nan ya jero wasu abubuwa, bayan ya kira mu 'yan bidi'a, 'yan gargajiya, ya ce kuma muna sakin hannu a sallah, ladananmu suna jiyarwa. Bayan ladananmu suna jiyarwa, kuma muna sallama ɗaya a sallah, kuma muna kyaman sunnar zamar hutu a sallah, Kuma muna ɗaura rawani mun ƙarfafa shi, bayan kuma ba sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, al'ada ne kawai. Sakamakon haka, a Sheikh Dalhat Abubakar Hakimi, shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, ya ba shi goron gayyata. Bayan ya ba shi goron gayyata, ya kuma ansa. Bayan kuma ya ansa, Sheikh Dalhatu Abubakar Abdullahi ya kuma nemi cewa in za a yi wannan abu, za a yi ne ba a masallacinsa ba, ba a masallacin da jagororinmu suke jagoranci ba. Za a nemi wani waje da ba namu ba, ba nashi ba, a yi tsari, tsari mai kyau na gabatar da wannan aiki. Kuma aka sa rana wanda alhamdulillahi Allah ya kawo mu ranar yau, 25 ga watan 11, 2023. Muna masu godiya ma Allah. Sakamakon haka, bisa ladabi da biyayya, muka yi iya abin da za mu iya wajen shirya wannan muƙabala a ƙarƙashin wannan kwamiti na wa'azin matasa na jihar Bauchi, bisa umarni da kuma yajjewa na jagororinmu. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ake gani, wannan gefen Sheikh Dalhatu Abubakar Abdullahi Kantana gashi nan a zaune a tsakiya, ga laptop a gabansa, na'urar da ta haɗa kayan duniya, ya shirya tsaf, ga kuma difendu ta ko ta ina. Nan gefen kuma ga waje da aka bari na Dr. Idris Abdulaziz, wanda da almajiransa da kuma duk waɗanda tawagan da zai zo da su. Nan sama kuma masu sauraro ne, can kuma executive ne da aka sa shi a can na jagorori, in sun zo suna can. Nan kuma in kun lura, jami'an tsaro ne wanda ko kuda ne ta yi motsi za su iya murkushe ta da yardan Allah. In ka fita waje kuma da ka ga motocin jami'an tsaro ne aka girke, saboda mun shirya tsaf. Muna fatan in Allah ya kawo dokto, yanda ya shigo lafiya ya fita lafiya. Ba dambe da a yi ba, ruwan hujjoji ne. Kuma Allah ya ba mu malamai. Ina MC? MC, ka zo, masu aiki su hau aikinsu, ni gabatarwa ne, ko gabatarwa bai haka ba in ƙara. Assalamu alaikum. Yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ya saka da alheri. Ba da lokaci wa shi Sheikh Dalhat Abubakar Kantana domin ya zazzage hujjojinsa kaɗan daga ciki, tun da shi dakta bai samu isowa ba. Amma kafin mu gayyaci Sheikh Dalhat Abubakar, don mu ƙara nutsuwa, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri. Hafiz Shu'aibu Sambaluti, ka zo ka karanta mana ayoyi biyu zuwa uku domin hall ɗin ya sake ɗaukar nutsuwa. Hafiz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية.
Ku zo ku gyara.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala azwajihi ummahatil mu'minina wal mu'minat wa ala sahabatihi alladhina dahaw bin nufusi wal mal fi bina'i hadha ad-din.
Mana da shi ga abin da muke so.
وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Allah ya nuna mana wannan rana na 25 ga watan 11, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, shekara ta 2023, kama a cikin garin Bauchi, babban birni na jihar Bauchi, a inda muka yi alkawari za mu taru mu zauna mu tattauna, venue da ake kira multipurpose. Mun zo wannan wuri tun ƙarfe 10 saura. A yanzu in ba agogona ya yi kuskure ba, yanzu ƙarfe 1 da minti 33, amma Dr. Idris Abdulaziz bai zo ba, kuma ba mu samu wani sako takamamme daga gare shi ba akan dalilin rashin zuwansa. Alhali kuma mun neme shi ne mu zo mu tattauna, domin Alkur'ani ya nuna mana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mun so a ce ya zo tun da mun samu jayayya tsakaninmu. Sannan kuma Allah ya ce wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. To me yasa Idris bai zo ba? Gaskiya na yi bakin ciki ƙwarai da rashin zuwan nan nasa. Na yi bakin ciki ƙwarai da rashin zuwan nan nasa. Na gayyace shi mukabala. Ita mukabala ba ƙarfin jiki ba ne, ba tarin jama'a ba ce, ƙarfin hujja ne. To yadda yake da hujjojin nan nasa da yake aika wa duniya, ai nan yake da damar ya zo ya baje hujja a gaban wanda yake ganin ba daidai suke ba. Amma kash, ya guji mafificin jihadi, in ji Annabi. Domin Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce afdalul jihadi Shine mai kalimatul haqqi tuqalu amama sultanin ja'iri. Shine yake mai jihadi, mai rayar da sunna, ai nan yake da dama ya zo ya ganar da 'yan bidi'a bidi'ar da suke, kamar yadda yake faɗa. Ko dai dama daga nesa yake wannan borin, ba zai iya zuwa ya tinkare mu ba, ya sa muka taso. Duk wanda ya san Legas ya san nisan Legas zuwa Bauchi. Duk wanda ya san nisan Kebbi ya san nisan Kebbi zuwa Bauchi. Duk wanda ya san nisan Yola ya san nisan Yola zuwa Bauchi. Duk wanda ya san wato nan Jos ma, ka taso ka zo har garin nan, ai ba ƙaramin aiki ba ne. To amma tun da ya ki zuwa, mu kuma ba hukuma ba ne, balle mu yi amfani da ƙarfi mu ce sai ya zo. To abin da Dr. Idris yake tuhumar mu akai suna da yawa, amma daga ciki ya ambata mu da cewa mu 'yan bidi'a ne, ba a ganin suna a jikinmu saboda me? Muna sakin hannu, kamar yadda na ji a wani ƙasar ɗinsa da yake cewa. Na ji a wani ƙasar ɗinsa da yake faɗa, na ɗauka ko wanda yake da ƙasar ɗin ne in danna in ji, saboda mutane su yi mun shaida. Na ji a ƙasar ɗinsa yana tuhumar mu da cewa bai ga sunna a jikinmu ba, mu 'yan bidi'a ne, kamar yadda yake cewa. To ala ayi hal, ya kamata abinda Idris ɗin nan ya faɗa, kafin mu yi masa magana, mu yi masa adalci. Duk wanda ya faɗa cikin abin da yake na tuhumar mu. To ya ce mu 'yan izalan gargajiya ne, kuna da wannan maganar ko dai bai faɗa ba?
Zuwa ga gargajiya a lokacin kuma yana cewa shi ahli sunna ne. Yau dan izalan Jos in yana sallah, in ya tsaya, wallahi ba su da bambanci da dan gargajiyan garin nan, da tsayuwarsa, da siffansa, da rashin iya sallarsa. Kamar yadda yan gargajiya in aka ce wala dani da aka je masallaci shiru, su ma haka ne. Amma ka karanta Buhari, Muslim, in manzo Allah ya karanta Fatiha je wala dani, me masallaci ya shakin yake.
To kun ji ya ce mana 'yan gargajiya. Me ake nufi da ɗan gargajiya? Ɗan gargajiya mara addini. Allah ya ba mu labarin irin waɗannan abubuwa a cikin sura da ake kira Suratul Zukhruf. Lokacin da annabawa suka zo suka yi wa mutanen su wa'azi, mutanen suka ce ba za su bi ba. Wannan su ne asalin 'yan gargajiya. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim. To wannan su ne 'yan gargajiya. To Idris ya ambata mu da 'yan gargajiya, amma kuma sai ya warware kansa, sai ya ce wai idan muna sallah babu bambanci tsakanin sallanmu da sallan 'yan gargajiya. Ta ina 'yan gargajiya suna sallah ne? Ba sa sallah. Don haka Idris, baka san ma abin da kake faɗa ba, baka san 'yan gargajiya ba. To amma ya ce daga cikin abin da yake aibanta mu a sallah, ya ce muna sakin hannu. Ya ce muna me? Muna sakin hannu. Sai na ce da Idris ya zo, da sai in nuna masa hujjojin hadisan sakin hannu sun fi ƙarfi akan hujjojin rikon hannu. Amma bai zo ba, sai dai kuma zan bashi sako. Idris, ka ce ba ruwanka daga Allah ya ce, annabi ya ce. To dan Allah ina so Idris ya bani jawabi. Hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi wanda Imam Buhari ya nakalto daga cikin sahihu, daga cikin ainihin Muwatta na Imam Malik. Muwaddan Imam Malik ma wanda Buhari ya yi amfani da shi a cikin hadisansa na Sahihul Buhari shine Muwatta ruwayan Ka'anabi. Hadisin da Imam Buhari ya nakalto daga Maliku na rikon hannu guda ɗaya, wanda bayan shi Imamul Buhari bai sake kawo wani hadisin rikon hannu ba har ya bar duniya, shine hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ga yadda hadisin yake. Ka duba Buhari, hadisi na 840, yana cewa Daga Sahal ibn Sa'ad, kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salati. Sai mu koma mu kalli wannan jam'i na hadisi. Kana nasu yu'marun, yu'maruna dai fi'lu mudari'un ne marfu'un kuma mabaniyun lil majhul. Mabaniyin limada? Lil majhul. Dan haka mutane sun kasance ana umurtansu. Idan aka ce an umurce su, to an bayyanar da wanda ya ba da umarnin a nan ko ba a bayyanar ba? Ba a bayyanar ba, a san shi ba, don ba a ce kanan nabiyu ya amurun nas ba. Amma abin da aka ce me? Kanan nasu yu'marun, ana umurtansu. To Idris, ka kamun hadisin wanda ya nuna wannan maganar annabi ne ya ba da umarni. Domin kuwa Abu Hazim shine almajirin Sahal ibn Sa'ad, wanda shine immediate almajirin da ya karɓi wannan hadisin daga sahabin annabi. Da yake so suna da tsoron Allah, Abu Hazim kun san abin da ya faɗa? Da ya zo zai yi bayani a kasa sai ya ce la a'lamu. Yadda ka ji na faɗan nan, ka je ka dubi Buharinka. La a'lamu illa yunma zalika. Illa me? Yunma zalika. Sai ya ce to ban sani ba, la a'lamu kan haka ne ko ba haka ba? Illa yunma zalika, sai dai ana ɗaukaka wannan maganan ne. Shi ma ya gina shi lil majhul. Yunma ana ɗaukakawa, bai ce wani ya ɗaukaka zuwa ga annabi ba, bai ce Sahal ya ɗaukaka zuwa ga annabi ba, shi kuma Sahal bai ce annabi ne ya ba da umarni ba. To ya za mu yi mu gane wannan hadisi daga annabi ne? Sai mu ce to mu koma ka'idar ilimi na malamai. Shi kuma ya ce ba ruwansa da maganan malamai. Kaga baka ma san me kake yi ba. To sannan kuma idan ka ɗauko hadisi, kila ya ce maku akwai hadisin Wa'il ibn Hujar wanda yake cikin Sahihu Muslim, cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wada'a yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra fi salat. Ya ga annabi ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa, dantsan hannunsa na hagu a sallah. Warrusgu was-sa'at, kamar yadda hadisin ya zo a Muslim. Sai mu ce maka to an samu hujjan rikon hannu a hadisi. Amma hadisin Sahal ibn Sa'ad, idan a irin ka'idar karatunka ne, ba za ka yi aiki da shi ba, dan kai ba ruwanka da wani malami. Kuma hadisin tun daga farkonsa har ƙarshe ba inda aka kira sunan annabi. In kana da inda aka kira, ka zo gaya mu. Kuma in ba ruwanka da malamai, baka ma san ka'idar karatu ba, kaga wannan ba hujja ba ce a gare ka. An ka zo ka ce ai a malamai sun ce kaza, to yanzu ka koma malamai kenan. Na biyu ya ce to ai hadisin sakin hannu ne babu. Allah sarki, wallahi billahi azim, hadisin sakin hannu suna nan.
Shin zan yi dan manne jikina ne ko zan yi haka ne? Gani ne wala ka kure shi ka sake, to sake wani dan yi dan iya manna shi haka ko shi ma ya sakewa ne zan iya. Ya ɗauki dama ya ɗora masa kan hagu a wajen kirjinsa, ya nuna masa kaifiya.
To yayi.
Ku yan izalan Jos, ku nuna maka kaifiya da ake sake hannu.
Ai kaifiyar da ake sake hannu shine kaifiyar da kake buɗe kafanka lokacin da kake sallah. Mita nawa kake bayarwa tsakanin kafa da kafa? Idris Abdulaziz, in ba dai hannunka akwai ƙarfe ba ne an maka aiki. In an ce mutum ya saki hannunsa, in ka saki hannunka normal, ana bukatan a san mita nawa ne tsakanin hannu da kafada. To kaga kwakwalwarsa ta nuna bai ma san yadda in mutum ya saki hannunsa yake ba. Ai maganan ka tambayi mita ma ya nuna kana da mental problem. Kuma idan ka tashi kana tafiya ko ka tsaya haka, ba sallan kake ba, in ka sake hannu, mita nawa ne tsakanin hannunka da hakarkarinka? Yadda ake sake hannu, normal sake hannu shi ake yi, kai ne baka gane ba. To amma me hujjanmu na sakin hannu?
Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, hujjojin suna da yawa. Bari in faɗi kaɗan daga ciki. Kun san akwai wani sahabi wanda ake kira Abu Humaid Sa'idi. Hadisinsa yana cikin Buhari, hadisinsa yana cikin Muwaɗɗa, hadisinsa yana cikin Sunan na Abu Isa Tirmizi, hadisinsa yana cikin Sunan na Abi Dawud, hadisinsa yana cikin Sunan na Ibnu Majah, hadisinsa yana cikin Mustadrak na Abu Abdullahi Al-Hakim, hadisinsa yana cikin Sunan na Imamul Bagawi. Duk wannan littattafai da na ambata maka, je ka duba. Abu Humaid Sa'idi a gaban sahabban Annabi guda 10, sahabban Annabi nawa? 10. Ya ce masu dukkan kunnan, ya zo da ruwayoyi daban-daban amma duk sun tabbata. Ya ce na fi ku sanin yadda Annabi ke sallah. Sahabbai 10 suka ce, lima, me yasa za ka faɗi wannan? Ai baka fi mu yawan bin Annabi ba, baka fi mu daɗewa da zamowa sahabban Annabi. Ya ce gaskiya ne, amma dai ana a'lamukum bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu a'rid, suka ce ba kafi mu, to fa'arid, yi mana sallan annabin mu gani. A gaban mutum nawa? 10, dukkan su waye? To idan ka duba a cikin ruwaya na Tirmizi, a cikin sahabbai 10 da Abu Humaid suke tattaunawa ya ce ya fi su sanin sallan Annabi, akwai Sahal bin Sa'ad wanda ya ruwaito hadisin rikon hannu a cikin Muwaɗɗa, yana cikin wannan majalisa. Akwai Muhammadu bin Maslama, yana cikin wannan majalisa. Waɗannan mutane su 10, sai Abu Humaid ya tashi yana sallah. In ya faɗi abin da Annabi ke yi da baki, sai ya yi shi a aikace. In ya faɗi abin da Annabi yake yi da baki, sai ya yi shi a aikace, tun daga farko har ya yi cikakkiyar raka'a. Bayan ya kammala sai ya ce masu, kun ga yadda na yi wannan raka'a? Eh. Ya ce haka Annabi yake sallah. Sahabbai 10 suka ce wa Abu Humaid, gaskiya ne, lalle kafi mu sanin sallan Annabi. To amma in gaya muku, duk ruwayoyin nan hadisi ne ingantacce, ingancinsa ya fi hadisin Sahal ibn Sa'ad, domin sahabbai 10 ne lokaci guda. Ingancinsa ya fi hadisin Wa'il ibn Hujar, domin sahabbai 10 ne lokaci guda. Idan ka hada da shi wanda ya yi sallan a aikace, sun zama goma sha nawa? 11. Tun daga farkon sallar har ya kare bai ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu ba. Sahabbai 10 sun gaskata shi. Idan Idris ya karyata ka, meye damuwarka? Suka ce gaskiya ne, haka Annabi ke sallah. In akwai inda Abu Humaid ya ɗauki hannu ya sa da hannun dama ya ɗora kan hagu a ruwayan gaba ɗaya, ina challenging ɗin malaman duniya. Kuma Abu Humaid ɗin nan lokacin da yake sallan, sallan waye yake kwatanta musu? Sallan waye yake kwatanta musu? Sallan waye yake kwatanta musu? To ina bagiran ɗora hannun dama a hagu a wannan hadisi? To an yi sallar ba hannu ne? Tambaya nake, an yi sallar ba hannu? Da ya ɗora hannun a ka, da sai a ce an ga ya ɗora a kansa. Da ya riƙe hannun a baya, sai a ce an ga ya sa a baya. To hannun yana nan inda yake, don haka ba bukatan bayani. Hadisi ingantacce mafi ƙarfi, wannan hadisin shi kaɗai ya shafe duk hadisan rikon hannu a sallah. Wallahi tallahi ya fi su ƙarfi. Kuma hadisi ne tabbatacce. Sallan waye? A in kun ce ba na Annabi ba, kun karyata Abu Humaid da sahabbai 10. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutum ne kuma ya zo masallaci ya yi sallah, Manzan Allah yana ganinsa, ya zo ya gaida manzan Allah. Manzan Allah ya ce masa, irji fa salli fa innaka me lam tusalli. Hadisi musi'u salatihi ma'arufun ladal jami' aw akthar an-nas, marwiyun fil Buhari wa fi Muslim wa fi Sunan wa fil Masanid.
Hadisin mutum ne ya yi sallah, ya zo ya gaida Annabi har sau uku. Annabi yana ce: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Fa qala: "Wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan la uhsinu ghayraha, fa allimni ya Rasulullah." Da ya na uku ya ce: "Ina maka rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayin manzo, kaga sallah, iya ilimin sallah ta ta kare, ba zan iya sallah da tafi wannan ba, koya mun sallah." To yanzu waye malamin wannan sallah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ku tuna fa, ya ce wa wannan mutumin sallarsa ba ta yi ba ne. Yanzu kana tunanin Annabi zai koya masa sallah na kasasshiya ko cikakkiya? Sai Annabi ya koyar da musi'u salatihi salatahu, ya koya masa sallah min bidayati salati, tun daga farkon sallah har zuwa ƙarshe. Wallahi tallahi Annabi bai ce masa ɗauki hannun dama ka ɗora akan hagu ba. Kuma da Annabi ya koya masa wannan sallah, bayan ya ƙare, a wata ruwaya ta Tirmizi ko ta Ahmad bin Hanbal ko ta Abi Dawud, sai Annabi ya ce masa: "To idan ka yi sallan nan kamar yadda na koyar da kai, sallar ka ta cika." Sallar ka ta yi me? Ya ce: "Fakad atammat salatuka." In kai yadda na koya maka ɗinnan, sallar ka ta cika. Wa man takasta minha in takasta min salati. Idan ka rage wani abu daga yadda na koya maka, to ka rage daga sallarka. Wannan koyarwar da Annabi ya yi, wannan at-ta'limun nabawi, koyarwar da Annabi ya yi wa wannan mutumin a sallah, sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa duk ruwayan da ya zo na musi'u salatihi, babu inda Annabi ya ce masa ɗauki hannun dama ka ɗora akan hagu. Idan kuna da inda a ruwayan Annabi ya ce ɗauki hannun dama ka ɗora akan hagu, ina tuhumar ku, ina kalubalanta ku. In kuwa ba ku da shi, ku daina yaudaran mutane ku ce Annabi bai koyar da sallan sakin hannu ba. Wannan hadisin na musi'u salatihi, ƙarfinsa a hadisi ya fi hadisin Sahal ibn Sa'ad wallahi. Domin kuwa ruwayar ta zo ta ko'ina, ta ko'ina, ta ko'ina. Wannan hadisi musi'u salatihi, karfinsa a ilimin hadisi ya fi hadisin Wa'il bin Hujar. To Annabi ya koyar da sallah tun daga farko har ƙarshe, bai ɗora hannun dama akan hagu ba. Kuma ya ce in ka yi haka nan sallar ka ta cika. Idan ka rage wani abu daga wannan koyarwa, to ka rage daga sallar ka ce. Idris Abdul Aziz, idan ba idanka ya rufe ba ne, baka ga waɗannan hadisan ba ne da kai da ire-irenka? To wallahi ina son in gaya maku hujjojin suna da yawa. Sannan kuma idan ka koma kuma ga sahabbai, yanzu mun kawo nassin maganan manzan Allah ne. Wani zai ce maka, a to idan an ce in ba a ce ya ɗora hannu ba, to an ce ya sake. Ya kamata wani ya yi wannan tambaya ko? A tun da bai ɗora ba, to kai ina kake zaton hannun yake? Don Allah yanzu idan ka ga mutum kace masa kai tashi tsaye, idan ya tashi tsaye ya hannunsa za su kasance? Da Allah ku faɗi gaskiya. Aka ce kai miƙe tsaye, dan aka ji tashi tsaye, da ya tashi sai ya yi ya, sai na ga ya ɗora hannu a kai, sai in ce me ya faru? Dan ban umarce shi ya ɗora hannu a kai ba. Haka ne? Dan haka idan ya tashi kawai za ka gano sa sake. To duk hadisan da Annabi ya koyar da sallah bai ɗora hannun dama akan hagu ba, wannan hadisi ne na sakin hannu, ko ka yadda ko kar ka yadda. Wannan kuma shine maganar da babban malamin nan na musulunci Ibn Rushd a cikin littafin da ake koya maku a kismiyar a kulliyatul fiqh a Jami'atul Islamiyya, littafin da anan shi ake koya maku, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd, da ya zo wannan guri sai ya ce abin da yake hujja na rikon hannu saboda hadisin Wa'il bin Hujarin. Sai ya ce masu hujjan sakin hannu kuma domin Annabi ya koyar da wanda bai iya sallah ba sallah tun daga farko har ƙarshe, ba inda ya umarce shi da ya ɗora hannun dama akan hagu. Da don haka an yi hujja da shi in kai baka yi hujja da shi ba. Ko da aka ce mun Annabi ya ce in kai sallan nan kamar yadda na koyar da kai, sallar ka ta cika.
Idan ka rage wani abu sallaka a wannan koyarwa, ka rage a sallaka, kuma ba rikon hannu akan ba rikon dama hagu akan dama, ba dora dama akan hagu kai, sorry. To kai kana son ka ce annabi ya ce sallar ta cika, kai ne zaka ce sallar bata cika ba? Ya ce a ai malaman duniya gaba ɗaya in ka je ko ina suna rikon hannu, suna kaza kaza kaza. A'a, yanzu ba ta malaman duniya muke ba, ta hujja muke yi. Shi ya za Imamun Nawawi a cikin sharhinsa na Sharhun Nawawi ala Muslim, da ya zo wannan hadisi sai ya ce: wa anna mimma lam yuzkar fi hadha alhadis ka raf'ul yadaini inda alqiyam wa takbiratul intikalat wa tasbihat sujud wa ruku wa wada'ul yumna ala al-yusra mimma lam yuzkar fi alhadis laysa biwajibin. Ka duba abinda Imamun Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Nawawi ala Muslim. To yanzu wannan abin da ya tabbata ne daga annabi shine ya koma bidi'a a wajenka? Shine ya koma bidi'a a wajenka? Ka san zai zo ce to yanzu ku duba, ku duba ina inda aka ce an saki hannu. A'a, ba inda aka ce an saki hannu ba, an yi sallar ko ba a yi ba. To sai mu tambaye ka, ai ɗaura hannu shine bakon abu a rayuwar ɗan adam ko? Yanzu ka zo ka samu mutum a tsaye, ka ce na gan shi a tsaye. Amma idan ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan ƙirji, ka ce na gan shi ya ɗora hannu akan ƙirji, don wani abu ne sabo. Idan ka gan shi ya kama kansa, ya ka ce na ga ya ɗora hannu a ka, amma kana ganin sa a tsaye, hannunsa suna nan inda suke na asali, sai ka ce na gan shi a tsaye. Ba ka da bukatan ka ce na ga hannunsa a miƙe, dama haka suke. Don haka duk hadisin da aka koyar da sallah ba ɗora hannun dama akan hagu ba daga annabi, wa ma aktharha, kuma ya fi yawa, kuma ya fi inganci, kuma ya fi isnadi, kuma mutawatiri fi kulli kitabi min kutubil hadis. Wallahi wallahi, hujjojin sakin hannu sun fi hujjojin rikon hannu inganci. Amma kuma ba ina faɗin wannan ne dan ban yadda a riƙe hannu ba, ba ina faɗin wannan tunda na ga annabi ya yi sau ɗaya a hadisin Wa'il bin Hujar, tunda na gani a nan to yayi. Na ji wani yana cewa dukkan annabawa sallan su rikon hannu ne, hadisi da ifi ne, in baka yi karatu ba je ka bincika. Na ji Idi yana cewa a annabi ya ga wani ya ɗora hannun dama akan hannun hagu akan dama, ya zo ya cire ya maida masa dama akan hagu. Idi, hadisi ne da ifi, in baka yi karatu ba ka je ka karanta. Ya kake cewa mutane jahilai? Tu'ibun nasu wal aibu fik, kana aibanta mutane da jahilci, alhali kuwa abun a jikinka yake. A za a ce ai to malaman Saudiya, a kun koma malaman Saudiya ne? To duk malaman Saudiyan nan cikinsu waye ma ya kai almajirin Maliku? To wallahi kar in bata lokaci akan rikon hannu da sakin hannu. Littafi an riga an rubuta, ana dab da bugawa, kuma za a yi translating ɗinsa. Wallahi billahi azim, bila shakkin, ni a fahimta ta hujjojin rikon sakin hannu sun fi na rikon hannu ƙarfi, sun fi. Wanda yake da shakka kuma ina jiransa. Na biyu, ka yi magana akan rawani. Ni na mamakin mutane, kace rawani ba sunna ba ne, rawani ba sunna ba ne, annabi ya daura.
Barci izalar Jos. Nace kuna ce mana ku bani suna da, amma mu ba gani a fili. Ko suna ta tsaya ga dan wannan kyallen. To ai rawani ba ma suna manzo Allah ba.
Ya isa. Wannan ɗan kyallen da ka raina ya fi wannan 'yar hular taka da kake sawa irin ta su Roma. Domin annabi bai sa irin wannan hular ba, amma dai kai ma ka ce ya ɗaura rawani. Ko da baka ce ba kuma hadisi ya zo annabi ya yi rawani. Hadisin nan yana nan a Buhari ko babu? Hadisin nan yana nan a Musulun ko babu? Hadisin nan yana nan a Sunan ko babu? To annabi ya ɗaura rawani, amma fa da shi da masu mazhaba irin tasa, ya ce zai yaki mazhaba, kuma ya fara kawo muku mazhaba. Me mazhabansa? Mazhabansa shine duk abin da annabi ya yi to ba zai zamo sunna ba sai wanda su ne suka yadda sunna ne.
Shi yasa mu an ce mana abin da ake nufi da sunna, akwai sunna fi'iliya, haka ne? Menene sunna fi'iliya? Shine abin da annabi ya aikata. To idan annabi ya aikata abu, mu a musulmi ya zama mai kenan? To wani ya ce a dama al'adar Larabawa ne, shi yasa annabi ya ɗaura. To ina jiran ka bani hadisin da annabi ya ce na ɗaura rawani ne don al'adar Larabawa. Ni ma ɗan hadisin ne, ina so ka gaya mun inda annabin ya ce maka don al'adar mu ce ta Larabawa shi yasa na ɗaura. Ai ya kamata ya bani hujja ko? A zai ce ai malam wani ne ba ba maganan malam wani. Hadisi ina ne annabi ya ce na ɗaura rawani don al'ada ce? Don Allah ina tambaya, babu? To idan ka ga annabi ya yi abu, sunansa me? Jama'a, rawani sunna ne, raditum am abaitum, rawani sunna ne. Ka zo ka ce a al'ada ce, al'adan suwa? Ya ce na Larabawa. Na ce to ai Musulun kuma ba littafin tarihin Larabawa ba ne, ba littafin al'adar Larabawa ba ne. Manzan Allah kuma bai zo don ya karantar da al'adar Larabawa ba, bai zo don ya karantar da tarihin Larabawa ba. Me aka aiko shi ya yi ne? Ya karantar da me? To don haka rawani ya tabbata annabi ya ɗaura. Tunda annabi ya ɗaura, mu a wajenmu rawani sunna ne don mun ga annabi ya yi. Kai kuma da kace rawani al'ada ce, sai ka ba mu hujjar da za ta sa mu gamsu cewa duk da annabi ya yi, to ba a babin sunna yi ba, a babin al'ada ne. Ka kama da dalilin. Kun ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallama, ka duba cikin Buhari, baya cin naman damo, baya cin naman damo. Sai aka tambaye shi, to ko dai damo haramun ne? Ya ce a'a. To me yasa baka ci? Ya ce dan ni ban ga mutane na suna ci ba kawai, shi yasa ban ci ba. To kaga yanzu idan ka zo ka ce mu annabi ya ki cin damo ne dan al'ada, ai ya faɗa da bakinsa, haka ne? To waye tambayi annabi me yasa ka ɗaura rawani? Ya ce dan al'adar mu ce. Akwai hadisin? To tunda ba hadisi, mun ga yayi, bayan yayi kuma muka ga Buhari ya kawo, kuma Buhari ba littafin al'ada ba ne, littafin karantar da me? Muka ga Muslim ya kawo, Muslim ba littafin al'ada ba ne, littafin karantar da me? Muka ga Nasa'i ya kawo, Nasa'i ba littafin al'ada ba ne, littafin karantar da me? To ko ka ce ba sunna, ko ka ki yadda, ko ka yarda, mu mun san sunna ne. Wani malami ya ce ba yadda za ka yi ka ce zan ka ɗaura rawani za a baka lada, domin ba sunna ba ne. Yadda annabi ya sa rawani haka ya sa alkyabba. Ai ni ko ina so in yi kama da annabi wajen tufafi. Saboda haka tun da Imamul Buhari ya kawo, mun san bai kawo al'adan annabi, al'adar Larabawa a cikin Buhari ba, a littafin hadisi ne na addini. Tun da Muslim ya kawo, bai kawo littafinsa, bai gina shi akan al'adar Laraba, littafi ne na addini. To tun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, kuma Buhari ya kawo, Muslim ya kawo, har ma na ji wani malami ya ce mala'iku ma da za su sauko ma da rawani, ya ce to wai shin su ma al'adar Larabawan suka kwaikwaya, su ma mala'ikun? Saboda haka idan ba za ku ɗaura ba, kar ku ɗaura. Kuma mu ma ba mu ce ɗaurawa dole ba ne, amma kuma in mun yi, mun yi koyi da annabi. Duk wanda ya koyi da annabi kuma me yayi? Sunna. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Sannan kuma yana magana akan ladanci, ladanci yake magana. To shin idan ka ce ladanci bid'a ne, wane ne malami cikin magabata?
Ka sake hannunka, ka aske gemu, gajiyarwa wanda manzo Allah ba a jera bayan sa wanda bai da lafiya sun san haka yi.
To yayi, ka ji jahilci. Sake hannu ai mun gama da shi ko? Amma ban ce dole ka yadda ba, ban ce dole ka yadda ba, amma hujja dai mun faɗa, mun aike sako. To sai ka zo kuma ka ce a kana jiyarwa, jiyarwa me ya ce?
Eh, ba a ka aske gemu. Shi wato mutum ne wanda yake bai ma san kansa ba wallahi. Yanzu idan muka je sahun sallah a masallacin ka muka ga wanda ya aske gemu, sai mu ce Idris ya ba su umarni su aske gemu. Da Allah za mu yi masa wannan rashin adalcin? To idan mutum ya aske gemu ya zo masallaci, zaka kore shi? To idan yanzu ka ga wani a cikin ɗan izalan Jos ya aske gemu, kai ba ka tsammanin a cikin 'yan ɗarikan Dutsen Tanshi akwai wanda suka aske gemu? Ba ana kallon bidiyon ka ba? Wasu suna nan haɓa su kamar siminti, amma mu ba za mu accusing ɗinka ba. Idan wani ya haske gemu, wannan ba mu muka ce ba. In kuma akwai inda wani malami ya karanta ya ce a aske gemu, ka kawo a cikinmu. To sai kuma kake cewa wai jiyarwa. To bari in gaya muku, Shehu Usmanu a cikin littafinsa da ake kira mai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wataƙila ya ce shi yana magana hadisi, ana magana Shehu Usmanu. To bari in gaya muku, ga hadisi nan na Mugira, ka je ya karanta Fathul Bari na Ibnu Hajarin al-Askalani, a babin mutumin da ya tada murya dan ya ciyar da mutane. Wataran wani cikin manya-manyan tabi'ina ya zo yana sallah a nan wajen Sakifa, wajen jikin ɗakin harami. Sai aka gan shi lokacin mutane suna wawwatsi haka. Shikenan sai aka ga yana sallah, wasu na can, wasu na can. Aka ce masa, "Ya haka, malam?" Ya ce, "Wallahi ka san na tsufa, kaza kaza kaza." Ce to, ya ce, "To ai ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da Bilal. Dan kana cewa Abubakar ne kaɗai ya jiyar, kai ne ka san wannan kaɗai, bayan wannan akwai wasu." Ce ya yi sallah da Bilal. Bayan ya yi sallah tare da Bilal da mutane ana ruwa, ya ce to kowa ya tsaya inda yake. Da suka tsaya, shikenan sai Annabi yana kabbara, Bilal yana tayar da murya, yana tabligi, yana ladanci. Mun kara maka na biyu. Sai Imamun Nawawi a cikin sharhinsa na Sharhun Nawawi ala Muslim, da ya zo wannan wuri sai ya ce, a wasu malamai sun ce a ba dama mutum ya yi ladanci sai da izinin liman. Kun gane ko? Suka ce idan liman ya bashi izini ya yi ladanci, to shikenan sallarsa ba damuwa, ta inganta. Idan bai sami izinin liman ba kuma, wasu malamai suka ce a to yayi makaruhi, amma sallarsa ta inganta. Idan kuma a'a ba izinin liman yayi, wasu malamai suka ce sallarsa ta ɓaci. Wasu kuma suka ce a'a, abinda aka fi so a bada izinin liman. Sai Imamu Nawawi ya ce duk waɗannan maganganun shirme ne, ya halatta bi ijma'in malamai a yi ladanci a masallaci. To za ku ɗauki na Imamun Nawawin ne ko za ku ɗauki na Dutsen Tanshi wanda yake cewa innal wakata kan menene daka daka kenan ko?
Allahu akbar.
Dan ban san wani larabci ne wannan ba, daka ko daka yake ni ko me yake nufi? Eh, kuma wai la nasadiu tarjamat. Menene dalilin taskini tayi din ne kam? Ka san idan mutum bai san ka'idar larabci ba, sai yi ƙoƙari ba zai kai ƙarshen kalma ba. Tarjamat, menene dalilin taskini tayi din? Ina mu'annas ɗin da ta kawo dalilin tawun din musakkana a wannan wurin? Kuma ya ce wai min al-arabiyyati fa naruddahu. To naruddu kuma me ya kawo shi? Ka kawo tarjama kuma kace naruddu, an gaya maka kiwon awaki ake yi? Yanzu wannan mutumin shine wai zai zaki su Maliku, sannan kuma ya ce wai shi zai yaki mazhaba da mazhabanci. Wai kun san waye Imamu Maliku kuwa? Mu fa da kuke kallon mu ɗin nan fa, ba fa muna bin Maliku dan wai mazhaban Malikiya ba ne. Muna bin Maliku ne dan malami ne na sunna na yankan shakku a duniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan haka muke bin sa. Domin kuwa da in bi wani mai kama da Idris, to gwanda in bi Maliku sau miliyan 1000, dan Maliku malamin Allah ne. Imamul Buhari yana cewa mafi ingancin isnadin hadisi a duniya shine wanda ya zo ta hanyar Maliku daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umar.
Buhari ya faɗa fa. To yanzu idan ka ce ka yaki Maliku, ka yaki mazhaba da mazhabanci, to kenan abin da su Maliku da sauran malaman mazhaba suka kawo barna ce, za ka yake su. To idan kuwa su mabarnata ne, hadisin da suka aka sunansu ya fito a ciki ya zama mara inganci. Don haka sai ka ajiye Buhari, har yanzu kai baka samu hadisin da za ka yi aiki da shi ba. Amma Imamu Maliku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da zuwansa, shine wai kai wannan ne zaka zo ka ce za ka yaki Malikiya. To in ma Yahudanci aka sa ka yi, to Yahudawan da suka baka contract, in ma su suka baka, to ba ku ɗauko mai ci ba, don ba shi da ilimi, bai da baki, yana da basirar magana ne? To ku nemo wani mai basira ko mai ilimi mu buga da shi. Wallahi tallahi idan Yahudawa suka sa ka, kai ba za ka iya wannan aikin ba, don ba ka, you have no qualification to do this job, ba ka da shi. Yaushe za ka ce wai kai ne za ka zagi Maliku? To idan ka zagi Maliku, karatun da kake a Buhari aikin banza ne, don Buhari in ka zagi Maliku inda yana raye zai yake ka. Me hujja ta akan wannan? Domin Imamul Buhari saboda ganin girman Maliku, na baka asami, in ƙarya ne ka karyata ni. Duk hadisin da Buhari zai kawo a cikin Muslim, a cikin Buhari, a cikin Sahihul Buhari, in dai riwayar ta biyo ta kan Maliku a kowane babi, in dai hadisi ya zo daga Maliku, in zai kawo hadisai a babi ko sun kai 30 zuwa ga Annabi, wallahi in akwai riwayar Maliku, to na Imamu Maliku Buhari yake fara kawowa. Misali, ka duba babun minaddin alfirar min alfitan, akwai hadisin Imamu Maliku a wannan babi a Buhari. To na Imamu Malikun Buhari ya fara kawowa. Ka je ka dubi wannan assignment din na baka zuwa wani lokaci. Saboda Maliku malamin hadisi ne, saboda Maliku malamin fikhu ne. Amma zai a zo a ce mu muna magana Annabi ya ce, sai ka ce mana Maliku ya ce. Ta yaya kai ka san Annabi ya ce din inda babu su Malikun? Ta yaya kai ka san Annabi ya ce din inda babu su Shafi'in? Ta yaya kai ka san annabin ya ce inda babu su Abu Hanifa? Ta yaya kai ka san annabin ya ce inda babu su Ahmad bin Hanbal? Ta yaya kai ka san annabin ya ce inda babu su Sufyan bin Uyaina? Me ka sani? Amma da yake ka tara bunch of illiterate, mutanen da ba san abin da suke ba, wai kai ne ake cewa malami? Har za ka kalli malamanmu kana zagin su? Kai ne za ka ce kai malami ne? Me yasa baka fito mu yi mukabalan ba? Nan yanzu waye zo da ko bulala? Ba wanda ya zo da shi nan wajen, wallahi. Matsoraci mara hujja. Kuma wai mutane suna cewa wai a je gidansa ya mukabala. Bari in gaya muku, ba wai tsaro ne ya hana Idris zuwa nan ba. Abubuwa biyu suka hana shi zuwa, ina fahimta ku ba ku gane ba. Abu na ɗaya, wallahi ya san bai da hujja ne. Kuma kun san abu na biyu, duk da ba shi da hujjar, da mun yadda a yi mukabala ta hayaniya da zai zo. Amma da yake alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, al-kubratu akbar muallim, experience is the best teacher. Sai muka ce a mukabalar mu ba ta hayaniya ba ne, dan ba ku je na ce na yi mukabala da yan shiya, na yi a kun yi hayaniya dai. Na ce a to mu mukabalar mu ba haka ba ne. Idi, zo ka zauna a kujerarka, in lokacin ka yi ka zo ka zazzaga hujjojinka. Kaga zai yi ta faɗi. To da ya zo nan da zai kama makyarkyata shi kaɗansa. Sai na ce in ka gama sai mu faɗi namu, mutane su yi alkalanci. Sai ya ce shi ba zai yi wannan ba. To kun ji abin da ya hana shi? Format ɗinmu ne da muka sa na yadda mutane za su fahimta, shi ya hana shi zuwa. To da kuke cewa mu je gidansa a sa hukuma, mu je gidan ya yi hayaniya? Kun gannin nan ina da lokacin hayaniya? Ya zo a yi mukabala, ko mu ba shi zuwa gobe? Ka zo a yi mukabala, ga jami'an tsaro, ga komi, ba abin da zai same ka. Saboda haka ina gaba ina gaya muku, ni Abin da zan ce, ya yi magana kan sallama ɗaya mako? Kai, wato wannan mutum, wannan mutum, la ilaha illallah. Ni kan baya karatu ne? Imamul Buhari ya yi babi a cikin Sahihul Buhari, ya ce babun mallam ya ruddu salama alal imam waktafa bi taslimi salati. Taslim masdarul kalima mahmulun alal wahidi wal akthar. Dan haka idan ka duba wannan babi, sai Imamul Buhari ya kawo hadisin wa Itban bin Malik al-Ansari. Hadisi man? Itban bin Malik al-Ansari, lokacin da ya roki Annabi ya zo gidansa ya masa sallah saboda raunin da ya samu a idonsa. Da aka zo, Annabi ya ce, ya zo tare da Abubakar, ya ce ina kake son mu yi sallah? Ya ce ga wuri. Annabi ya wuce ya ba da sallah. Sai Imam Buhari a wannan hadisin sai ya kawo Annabi ya zo ya sallah, sai ya ce fasallamna hina sallama. Fasallamna me? Hina sallama. To mu kun san mun yarda da malamai, shine bai yarda da malamai ba ko? To ka je ka duba abin da Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisi. Sai ya ce wa salamuhu, ya ce wa zahiruhu annahum sallamu nazira salamihi. Sai ya ce wa salamuhu imma wahidatun wa hiya allati yutahallalu aw yatahallalu biha min as-salati. Kai baka san sallama ɗaya ba. Sai da hadisin Itban bin Malik al-Ansari na Buhari, ya ce zahirin abin sun yi sallama daga sallama Annabi. Sai Ibnu Hajar, ko shi ma bai san Larabci ba ne tunda bai yi karatu a Jami'atul Islamiyya ba. Kai, ni da za ku bani dama, anya wannan ya yi karatu a Jami'atul Islamiyya kuwa? Ya kamata a yi bincike fa. Sai aka ce, sai ya ce wa salamuhu imma wahida. Wahida nawa kenan? Sai ya ce wahiyar lati ya tahallalu biha min salati, da ita ake fita daga sallah kaf. Abinda Ibn Hajar yake ishara a nan, yana muku ishara ne da hadisi ingantacce na Abu Isa Tirmizi, wanda ya buɗe littafinsa da shi, Miftahu Salatu me at-tuhur, abin nan kai, wata harimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Akwai wannan hadisin ko babu? Akwai wannan hadisin ko babu? To an ce miftahu salatu at-tuhur, in za ka yi sallah a wala kake yi? In ka yi alwala ɗaya a sunnan sallah, sai ka sake yi, in dai ba ta kare nawa kake sannan kake alwala za ka yi sallah ɗaya. To idan ka zo wajen kabbarar sallah kuma, kabbarori nawa? In ka zo sallama ba sallama. Abinda wannan hadisin da Imam Abu Isa Tirmidhi yake nufi da haka, sai shi Ibn Hajar ya mai da muhimmancin hadisi. Sannan kuma Imam Nawawi da ya zo yana sharhi akan hadisan sallama a Sahih Muslim, kai cewa ne ba Sahihu Muslim ba Sahihul Muslim ba. Ku ji da kyau, ya ake faɗa ne? Sahihul Muslim ko Sahihul Muslim? To a yi gyara, Sahihul Muslim ba Sahihul Muslim ba. To a cikin Sahihul Muslim kuma ku san wani littafi Sahihul Muslim ba, amma littafin da kuka sani Sahihul Muslim. To a cikin Sahihul Muslim da Imamu Nawawi ya sharhi hadisan sallama, wallahi a Muslim ba ga inda ya kawo hadisin sallama ba, duka hadisan sallama ya kawo, amma da yake su malamai ne, amma da yake su malamai ne, da Imamu Nawawi ya sharhi sai ya ce wa ajma al-ulama, wa ajma al-ulama. Ku ji wannan magana: wa ajma al-ulama alladhina yuhtajju bihim ala annahu la yajibu.
Ya ce wasu habba ba'd ulama at-taslimatu thaniya, yanzu akan mustahabbi ne wasu wata habba ba'd akan taslimatu thaniya wanda yake istihbaban ne min ba'd ulama da za ka kalli gaba da yake ibada ta gargajiya ne, in ba ya ce ya ce ba a yau.
Allah cikin mai fa.
Sannan kuma wani ta shi ba ko bai kana ba, Imam Albani a cikin sifatu salatin nabi, bari mu suna yake aslu aka rubuta shi Imam Albani, aslu sifatu salatin nabi, ya kawo wani sallama da annabi ke yi a sallah. Sai to tunda maganar da sallama ce take ba da wuta, sai ya ce wa ahyanan yusallimu taslimatan wahidatan wa yaqulu assalamu alaikum yamini ila shakki ay yusi'a fakana ay kalila. Kare ka sifatu salatin nabi na Albani mana kuma ka ko ya kai annabi ne ke yi. Na ga wani malami sun ki su fito su faɗi ra'ayin suna kakkaucewa, ya ce wai idan ƙungiya ce ta bani umarni a yi sallama ɗaya suke yi, idan ƙungiya ce ta bani umarni su zaka su suke zakewa sun zama yan bidiya. Kai ma in ƙungiyar ka ce ta ce ka yi sallama biyu ka zama ɗan bidiya. Amma idan hujja ce ta sa kake sallama biyu don akwai hadisi, to mu ma hujja ce ta sa muke sallama.
Saka alkhairi. Faɗa musu gaskiya.
In hujja ce ta sa kai kake sallama biyu, kai ne sallama, to hujja ce ta sa muke sallama. Je ka tafi ka ta Albani, sifatu salatin nabi na Sheikh Nasir bin Albani, a babu ne aka sallama, nau'in sallama ne. To jama'a, abin da zan yi idan maganganu suna sun mun yawa. Digiri na nawa? Imam Muslim digiri na nawa? Malik bin Anas digiri na nawa? Jack of all trades, master of none. An riga da takarda ya ka ba da goma. Digiri da suna ba su da digiri. A Ibn Taymiyyah digiri da suna. Da Ibn Taymiyyah sai ya warware wannan matsalar cikin sauƙi. Ku duba Majmu'u Fatawa na sai ya ce akwai ikhtilafu tanawwu, akwai ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu ne duk waɗannan nau'o'in ibada, amma su da yake ba su gane ba sai suka ɗauke shi kamar ikhtilafu tadad. Saboda haka wannan ɗabi'a zai Mataki na ƙasa da suka yi mana wannan alfarma muka zo muka yi wannan tattaunawa. Muna godiya, Allah ya ƙara muku lafiya. Kuma da za ku ba mu dama, to duk wanda ya ce cas, ina roƙon shugaban majalisar malamai, ba ka da lokacin su, bar mu da su. Ba ka da lokacin su, wallahi ka bar mu da su. Ga zaratan malamai nan zaune kana gani. Dr. Aliyu Shafi'i gashi nan zaune. Sheikh Abdulsalam Jega gashi nan zaune. Sheikh Musa Al-Burhan gashi nan zaune. Sheikh Sa'ad Suleiman gashi nan zaune. Sheikh Muhammad Awwal gashi nan zaune. Kuma bayan haka ga Sheikh Sa'ib Yahaya tun daga jihar Taraba sai da Benue sai da ga malamai nan la tu'addu wa la tuhsa. Allahu yubarik fina jami'a.
Amin.
Kuma kun san lokacin da muka fara wannan shirye-shirye, shugaban majalisar malamai baya Najeriya, muka roki alfarmar mataimakinsa Sheikh Yusuf Sambo, jajirtacce tsayayye, muka ce mana haƙuri ku kau da kai mu yi wannan abu. Suka ce sun yarda. Malam, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin.
Zaura mu kuma kun ce muna alkunut a masallaci, mu zo mu sake zazzaga hujja.
Allahu akbar.
Maganar tufafi da kake magana, ai tun da baka bin maganar malamai dama banda babbara ma ba abin da za ka yi. To ya da mu bi kowa sallah? Ai ba kowa za mu sallah ba sai wanda muka yarda da aqidarsa. Yanzu kamar kai za ka yi sallah, duk da rudanin nan naka zan bi ka dan bana tunanin aqidar ka ta irin aqida ba a bin sa sallah. Ba mu muka fara ba. Shi yasa da ce ban yadda yayi karatu a Jami'atul Islamiyya ba fa. Amma watakila ce ai ga certificate ɗinsa. To na ga certificate, ban ga karatu ba. To da haka yan uwa musulmi, muna godiya. Akwai jawabi takaitacce wanda ɗaya daga cikin malumanmu da Allah a bashi ko minti 3 ko 5 ya zo ya yi. Mun san mun riƙe ku da yawa, amma mutanen da suka damu cewa mu tilasta Idris sai an yi mukabala mu je falonsa ɗin nan, kusan cewa hayaniya ce yake so a yi. Mu in za a yi mukabala a yi shi akan tsari, shi ne kawai bukatar mu. Allah ya kara mana lafiya. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha, Allah ya kara masa lafiya. Mataimakansa, Allah ya taimake su. Sannan kuma kwamitin matasa, Allah ya kara muku ƙarfi, Allah ya kara muku albarka. Wanda suke hanya, Allah ya kai mana su lafiya. Sannan kuma daga ƙarshe jama'a, ina kira ga gwamnatin jihar Bauchi da security da duk wanda ya shafi harkar mulki, kai har fada mai martaba Sarkin Bauchi, cin kashar da ake wa mutane a garin nan ya isa. Wani ya ce maka ai mahaukaci ne, ku ƙyale shi. Ni ce a a fa, idan mahaukaci ya ɗauki adda yana tara mutane, ku ƙyale shi, zai lalata mutanen unguwa. Ku kama shi ku ɗaure shi ya daina hauka, ko kuma a bashi magani ya warke. To mu layinmu shine ba da magani, maganin kuma su ne hujjojin nan. Amma idan bai daina ba, tun da muka zo garin Bauchi muka nemi mukabala yake zuwa, idan muka sake jin ya sake ɗaukar wani mataki akan shugabanninmu, wallahi tallahi za mu ɗauki matakin da ya kamata na ka'ida da doka a kansa. Duk da kun ce in yi jawabi, ina roko ku bari malam ya zo, ko minti 3 ne ya ɗan yi wani jawabi. Bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje saboda ƙurewar lokaci, muna ƙara miƙa yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mana fuskokinmu a wannan wuri mai albarka, aka zo don gabatar da muƙabala ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti na wa'azin matasa na wannan jiha da ƙasa ma baki ɗaya. Muna ma shugabannin wannan kwamiti addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma an kira a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wannan zama ba don komai ba sai don wasu maganganu da ya faɗi akan wato ainihin sakin hannu. Ya kira wannan bida'a ne, bai tabbata ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mu muna da hujja Daga nassan hadisi wanda akwai hadisin musi'us salah, wanda wato ya zo ya yi sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, koma ka je kai sallah domin kai ba kai sallah ba. A ƙarshe dai bayan sun yi haka kusan karo na uku, manzan Allah ya koyar da shi yadda zai yi sallah. Tun daga farkon wannan hadisi har ƙarshe ba a ji inda manzan Allah ya ce mishi ka ɗaura hannu na dama akan hagu ba. To wannan yana cikin dalilanmu da muka riƙe. Dalili na biyu shine hadisin Abi Humaidi Sa'idi, wanda shi ma ya ce shi ya fi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikinsu, sanin wato yadda manzan Allah yake sallah. Sai suka ce baka fi mu kusantan manzan Allah da mu'amala da shi ba da wato ainihin abokantaka da shi a rayuwan shi ba. Sai suka ce to yi yanda manzan Allah yake sallah. Ya yi sallah tun daga farko har ƙarshe, ba a ji inda ya ce manzan Allah yana ɗaura hannun dama akan hagu ba. To a ƙarshe wa'innan suna daga cikin hadisai. Akwai hadisai bayan waɗannan kuma, shi ma riƙe hannun akwai hadisai wanda wasu daga ciki malamai sun raunata shi, akwai waɗanda kuma tabbatattu ne. To da sake hannu da riƙe hannu duka ba wanda muke inkari, sunna ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka babban abin damuwa a wurinmu shine wani ya zo ya kalli ɗaya daga cikin waɗannan sunnonin ya ce ba su tabbata ba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, muna ƙara roƙon babban malami a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, tunda an zo wannan muƙabala bai samu zuwa ba saboda ƙila wasu dalilai da yake ganin su ne za su hana shi zuwa, to da ya sanya wani lokaci da wani rana da kuma wani wuri da yake ganin ya fi mishi natsuwa da a zo a yi wannan zama. Wannan zama babban abin da ba mu yadda da shi ba ɗaya ne, shine banda masallacin shi. Amma duk inda ya gaya mishi bayan masallacin da yake ƙarƙashin shi, a nan jihar Bauchi ne, koko a Kaduna ne, koko a Abuja ne, koko a Kano ne, koko a Sokoto ne, koko a Katsina ne, duk wata jiha da ya ga ya dace a je a yi wannan muƙabala, muna da bayan Allah waɗanda za su kama ko ina ya zaɓa da za a zo a yi wannan muƙabala, a zauna da shi, kuma zama na ya ba da hujja a ba da, ba zaman hayaniya ba. Sannan abu na gaba, muna ƙara tunatar da Dr. Idris Abdulaziz akan wato zagin malamai da yake yi. Babu wani malami a Najeriya nan da ya kuɓuta daga zagin Dr. Idris Abdulaziz. Babu wani malami na ƙungiya na Ahalus Sunna ko ta ƙungiya da take Najeriya wanda suke amsa sunansu musulmai wanda Dr. Idris Abdulaziz bai taɓa wato ainihin zaginsu ba, bai taɓa cin mutuncinsu ba. Akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Dr. Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, mu'assasin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya gafarta mishi, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, jagoran mu a yanzu, Allah ya ƙara mishi lafiya da jagoranci, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda ni kawu ne a wajena domin shi wa ne a wajen mahaifiyata, Sheikh Idris Abdulaziz ya zage shi. Akwai Sheikh Abdullahi Balalau, sai da suka naɗo kwamiti don su shiga tsakanin shi da wato ainihin gwamnatin jihar Bauchi akan kama shi da aka yi. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya turo da wakilai, su Sheikh Salihu Suleiman Ningi suka taho domin a shiga tsakaninsu. Sai bayan an yi sulhu, an fito da shi, an daidaita al'amura, ya fito ya ce musu Allah ya isa, ya zazzage su. To ya zagi Sheikh wato Abdullahi Balalau. Akwai Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ya zo ya ce mishi Imamu Ahlul Bida'i dai. Akwai Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo, ya zage shi. Akwai Sheikh Isa Ali Pantami, ya zage shi. Akwai Dr. Mansur Isa Yelwa, ya zage shi. Akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya zage shi. Akwai Sheikh Dalha Abubakar Hakimi, gashi na ana ce mishi jan biro maganin daƙiƙin yaro, shi ma ya zage shi. Akwai Sheikh Musa Salihu Alburhan, shi ma bai kuɓuta daga shari shi ba, sai da ya zage shi, ya mai shari, ya ci mutuncin shi. Akwai Sheikh Asadus Sunnah, shi ma ya zage shi. Akwai marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, shi ma ya zage shi.
To Sheikh Idris Abdulaziz, wa'innan malama da kake zagi, kake cin mutunci, kake aibanta, kana nufin mu ƙyale su? In mun ƙyale su, wa za mu kama? Mu dawo mu kama ka? Kai za mu riƙe? Kana zagin al'umma, kana cin mutuncin mutane. To ya kamata, ni shawaran da nake ba ma 'yan uwana matasa, kowa ya je ya zauna da iyayen shi lafiya, ya je ya zauna da malaman shi lafiya, ya je ba Allah da manzansa. In ka kasa zama da waɗannan, ka kasa daidaita da waɗannan, to shine za ka zo kai ta magana ba a ganewa, ba a fahimta. Kana al'amari kamar wanda ya sha ƙwaya kuma ba ƙwayan ka sha ba, kana al'amari kamar mahaukaci kuma kai ba mahaukacin ba ne. Da haka a ƙarshe ina yi ma wato iyayenmu, malumin mu addu'a waɗanda suka zo wannan taro, tun daga Sheikh Talha Abubakar Hakimi, Sheikh Musa Salihu Alburhan, Sheikh Isa Ruwan Bago, shugaban matasa na ƙasa, da sauran manyan maluma, Sheikh Abdulsalam Isa Jega, waɗanda suka zo tun daga nesa. Muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya karɓa mana wannan aiki. Kuma muna jiran Sheikh Idris Abdulaziz yau ko gobe. In ya ce ma mu tsaya a Bauchi, to ba inda za mu je, gobe a dasa wannan muƙabala. Muna fata Allah ya ɗaukaka musulunci, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Wannan shine saƙon Sheikh Dalhat Abubakar Hakimi zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya da kuma Dr. Idris Abdulaziz. Sako da muka saurara na ƙarshe, communique, ya fito ne daga bakin Ustaz Abubakar Yusuf Sambo Rigacikun. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Lallai wannan yayi halin mahaifinsa. Allah Ubangiji ya saka da alheri.